Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ya amshi ledar tare da faɗin, "Babu komai mama, mu je kawai, ko a kira mai acaɓa ne." Amma ta ce masa, "Ai ba na iya hawa babur ɗan nan." Ya ce mata, "Allah sarki, haka mama na ma ba ta iya hawa acaɓa sam." Amma ta ce masa, "Ai ba kowa zai iya wannan wahalar ba." Haka muke tafe da shi a hankali, jifa jifa yana yi mani sannu. Har muka iso zuwa ƙofar gidanmu, ya miƙa wa Amma ledar tare da fatan Allah ya bani lafiya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ya juya ya dubi inda nake, "Sai na zo duba ki anti." Kai kurum na ɗaga. Na sami bacci sosai, domin sai kusan kimanin ƙarfe 3 na farka daga bacci. Na yi wanka da sallah, sannan na ɗan ci abinci, shi ma ba don daɗi ba. Na sha magani na kuma kwanciya. La'asar sakaliya kimanin ƙarfe 5 na yamma. Ina zaune a tsakar gida, amma tana ta famar aikin abincin dare. Baban gida ne yaron makwabtanmu ya shigo tare da yin sallama, amma ta amsa masa. Ya durƙusa ya gaishe da amma, sannan ya ce mata, "Wai wani a waje ya ce ya zo gaida anti." Amma ta kalle ni, "Wane ne?" Na ce mata, "Wannan wanda ya ɗauki Fatimar innan Malare ce, wanda na gaya miki cewa ya sai mata alawar maka. Ai shi ne ma na ɗazu wanda ya rako mu." Amma ta ce, "Allah sarki, da ganin shi kaga yaron kirki, to ki tashi ki ƙoƙari ki leƙa." Na dubi amma tare da ce mata, "Ba zan iya fita ba, jiri nake ji." Amma ta kai dubanta ya zuwa gurin da yaron yake, ta ce masa, "Ka ce ya shigo." Da sallama ya shigo, na ja hijabi na wanda yake kusa da ni na rufe jikina. Ya cire takalmansa ya zauna a gefen tabarma, idanuwansa suna kaina. Ya ce mani, "Sannu da jiki anti." Na ce masa, "Yauwa." Ya juya ya dubi amma, "Mama, ina yini?" Ta amsa masa, ya tambaye ta, "Ya jikina?" Amma ta ce masa, "Da sauƙi." Ni dai kallonsa nake yi, fes yake cikin wata shadda mai ruwan ƙasa. Kanshi sanye yake da hula wadda ta dace da kalar shaddar. Ya maido kallonsa zuwa gurina ya ce min, "Anti, ina yini?" Na sauke ajiyar zuciya sannan na amsa masa. Cikin tausayawa ya ce mini, "Ya ƙarfin jiki?" Na amsa masa, "Alhamdulillahi." Ya ajiye wata leda da take hannunsa. Ledar cike take tab da kayan marmari wadda ta haɗar da irin su lemo, ayaba, kankana da dai sauransu. Ya miƙe tare da faɗin, "To ni zan tafi, Allah ya ƙara sauƙi." Na ce masa, "Amin, na gode." Amma ta fito da ruwa za ta bashi, sai ta ga ya miƙe. Ta ce masa, "A'a, ba dai tafiya ba." Ya ce mata, "Wallahi tafiya zan yi mama." Amma ta ce masa, "To ga ruwa ka sha." A zatona zai ce mata a'a, sai na ga ya karɓa tare da faɗin, "Na gode mama." Ya dawo ya zauna a gefen tabarma ya sha ruwan, bai sha da yawa ba ya ajiye. Hakan ya sa na gane ba ƙishirwa yake ji ba. Ya kalle ni ganin cewa ni ma ina kallonsa, ya ce mani, "Kin yi zaton ba zan sha ba ko?" Na ɗaga masa gira, ya yi murmushi sannan ya ce mani, "Mama ta ce duk inda na je baƙunta na aminta da su, idan an bani ruwa in sha, idan har na sha ruwan to su ma mutanen za su aminta da ni." Amma tana daga kicin ashe tana jin mu, ta ce, "Haka ne." Ya yi murmushi ya ƙara miƙewa, "To ni zan tafi." Amma ta leƙo tare da faɗin, "To mun gode ɗana, Sai dai har za ka tafi ban san sunanka ba. Ya kalle ni, "Anti, baki gaya ma mama sunana ba?" Na dube shi, "To ai baka taɓa gaya min ba." Juyawa ya dubi amma ya ce mata, "Mama, sunana Ibrahim, mamana tana kirana da Ma'azam." Ni kuwa a raina na maimaita sunan Ma'azam, suna mai daɗi. Amma ta ce masa, "Allah sarki, ashe ma yaye ne, sunan babban yayanmu kenan. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Nima na gode mama." Ya je ya dube ni tare da faɗin, "Anti, to kin ji sunana ko? Zan tafi, sai wani lokacin idan Allah ya sake haɗa mu." Ji nake yi a raina kamar kar ya tafi. Amma ta ce masa, "To ka gaida maman naka." Har ya tafi ya tako biyu sai ya tsaya cak kusan na daƙiƙa 3. Ya sake waiwaiwa sannan ya ce ma amma, "Mama ta rasu shekara 1 da kwana 9 kenan daidai." Da sauri na ɗago daga jinginar da na yi daga bango, na dube shi, ya yi matuƙar bani tausayi sosai, musamman yadda na ji muryarsa ta canja. Amma ta ce masa, "Allah sarki, Allah ya yafe mata, Allah ya sa aljanna ce makomarta, kai kuma Allah ya baka haƙurin daurewa." Muryarsa a sarƙe ya amsa tare da "Amin, na gode." Da sauri ya fice ya bar gidan. Na dafa hannayena guda biyu a ƙasa, na yunƙura da zumar in tashi in bi shi, amma sai na fasa, kasancewar ban tanadi abin da zan gaya masa ba. Allah sarki Ma'azam, ya bani tausayi. Na zata a zuciya na faɗa, sai na ji muryar amma ta ce, "Wallahi kuwa ni ma ya matuƙar bani tausayi. Gaskiya duk wanda ya yi rashin uwa haƙiƙa ya yi babban rashi." Amma ta ce, "Amma dai na san ba zai rasa ƙannai da ya yi ba ko?" Na dube ta tare da faɗin, "Wallahi amma ni ban san komai a kansa ba. Baki ji sunansa ma sai yanzu ya faɗa na ji ba?" Amma ta ce, "Allah dai ya haɗa musu kansu, Allah ya sa suna da yaya mace wadda za ta zamar musu a madadin uwa." Na amsa wa amma da cewa amin. Ƙwanƙwasa ƙofar ya zo daidai da ƙarar wayar Maryam, nan take ta dawo daga duniyar rubutun da ta shiga. Muryar Abba ta ce ya ƙara ƙwanƙwasawa tare da sallama, sannan ya ce mata, "Anti, wai ki zo in ji amma tana kira." Maryam ta ce masa, "Turo ƙofar." Abbati ya buɗe ƙofar ne ya shigo daidai lokacin da Maryam ta ɗauko wayarta mai ringin ɗin. Abbati ya rage tsawo ya gaida ta. Maryam ta amsa gaisuwar Abbati, sannan Abbati ya ƙara nanata mata, "Amma ce take kiranki." Ta ce masa, "To ka ce ina zuwa." A lokacin ne Maryam ta biyu bayan kiran da ya yanke kafin ta ɗaga wayar. Ma'azam ne ya ɗaga tare da faɗin, "Ranki daɗe." Maryam ta amsa masa, "Raina zai daɗe ne idan yana tare da naka. Mun tashi lafiya?" Amsa mata Ma'azam yayi, "Lafiya ƙalau, ga Khalil wai ya kasa samun ki ta wayarsa." Maryam ta sa dariya, "Na sa shi a blacklist ne." Maryam ta ce wa Ma'azam, "Yaron nan ya sa ni a gaba da waya fa." Ma'azam ya sa ‘yar dariya, "Ya sa ki a gaba kamar yaya?" Ita ma dariyar ta saka, sannan ta ci gaba da magana tana ce masa, "Kullum maganar Khalil guda ɗaya ce idan ya kira ni a waya. Ummi, kin guje mu, kin ƙi ki dawo. Idan mun yi miki laifi ne ki yafe mana. Abin da zai baka mamaki, rannan Khalil har da yi min wa'azi, wai malaminsu ya ce, Allah yana yafewa mutumin da ya yafewa ɗan uwansa musulmi." Ma'azam cikin muryar tausayawa ya ce mata, "Yanzu mai wannan shine har ya kai laifin da za a saka shi a blacklist?" Maryam ta ce masa, "Har gitsa min lissafi yake yi da zantukansa." Ma'azam ya ce, "To mun tuba, a yafe mu, a taimaka a cire shi." Dariya Maryam ta yi tare da faɗin, "To zan cire shi, amma fa albarkacinka, kuma ina tabbatar maka da cewa ka yi masa gargaɗi." Ma'azam ya dariya tare da faɗin, "Zan yi masa gargaɗi, gashi ma yana jinki, ku gaisa." Daidai lokacin Maryam ta miƙe ta nufi gurin Amma. Khalil ya amshi wayar tare da faɗin, "Umma, ina kwana?" Ta amsa masa, "Lafiya lau yaron kirki, har ka tashi?" Khalil ya ce mata, "Na yi shirin tafiya makaranta ma, yanzu bana samun ki a wayata." Maryam ta ce masa, "Surutunka ne ya ja na saka ka a cikin blacklist." Khalil cikin mamaki ya ce, "Okay ummi, abin da kika yi min kenan?" Maryam ta amsa masa cikin dariya, "Eh."
Abin da ne maka kenan. Ya tambaye ta, wani surutu nake yi ummina? Dan na ce miki ki dawo, yanzu kin daina son abba na ne wai? Maryam ta ce masa, to za ka fara kenan ko? Daidai lokacin Maryam ta kai kicin gurin da Amma take, ta ce masa, to ga Amma ku gaisa, sarkin zarar magana. Khalil ya ce mata to. Maryam ta miƙa ma Amma wayar, ita kuma ta karɓi juya kunun da Amma take yi. Bayan ta gama juya kunun ta saukar da shi, sannan ta zuba wa babansu, ta zuba ma Abbati tare da su Mahmud. Tana jin Amma suna magana da Khalil, zancen nasa duk mita ne akan Amma ta sa ummansa ta dawo. Faɗi Khalil yake, Amma ki sa ummanmu ta dawo haka mana. Ita kuwa Amma ta ce ma Khalil ita babu ruwanta, laifin na ummansu ne. A lokacin Maryam ta buɗe kular kwasai ta ga Amma ta gama komai. A ranta take cewa yau bata fito da wuri ba har Amma ta gama komai. Daidai lokacin Amma ta miƙo wa Maryam wayarta tana faɗin, ungo wayar kikin ji. Wannan ɗan naku mai zarar magana sai ka ce babba. Maryam ta karɓi wayar tare da faɗin, Khalil, ka bari za mu yi waya an jima da yamma kaji, yanzu lokacin makaranta ne. Ka ce ma abbanku ina gaida shi. Khalil ya ce mata to, amma umma ki cire ni daga blacklist ɗin da kika sani. Maryam ta ce masa zan cire ka. A daidai lokacin ne Maryam ta gimtse wayar tare da ajiye ta. Ta dubi Amma wadda take zuba ma Alhaji ɗumaman tuwo wanda ta ɗumama masa. Maryam ta dubi Amma tare da faɗin, ina kwana? Amma ta amsa mata, lafiya. Na ji ki shiru ne shi yasa na tura Abbati na ce kira ki ko ba lafiya. Maryam ta sa ‘yar dariya sannan ta ce mata, amma lafiya ta ƙalau. Wai rubutu na soma, ina so ma ki sa mini albarka. Ina son in zama marubuciya ne. Dariya Amma ta saka tare da faɗin, kai Maryam, kin iya ɗauko dala babu gammo. To an gaya miki su marubutan haka suke yi? Da sun ji rubutu kawai sai su fara babu wani nazari? Maryam ta yi ‘yar dariya sannan ta ce ma Amma, ni kuwa littafi na gaskiya na yi nazari amma, domin littafi na na farko tarihi na zan rubuta. Idan ma ina buƙatar wani ƙarin bayani game da tarihi na to zan tuntuɓe ki ki ƙara min bayani. Amma ta dubi Maryam ta ce mata, ke kuwa kike da abin rubutawa Maryam. To idan kin tashi rubuta littafin naki sai ki sa masa suna, Ruɗi ne ko Buri. Maryam ta dubi Amma tare da tambayarta, to me yasa kika ce in rubuta masa haka? Amma ta harare ta, kina nufin idan kin tashi rubuta littafin naki ba za ki rubuta abin da yasa kika nemi saki a ciki ba? Maryam ta ce mata, ai dole ne amma. Dan tarihi na ba zai cika ba matsawar ban rubuta dalilin da yasa na nemi saki ba. Amma ta kaɗa kai ta ce to, na san cikin biyu dole abu ɗaya ne. Ko dai ruɗin duniya da shiɗan ko kuma burin duniya, domin shi ne abin da yake ta kai mata ga halaka. Ki ga yarinya ƙarama ta kashe aurenta ta dawo tana ta yin abin da bata yi shi a baya ba. Maryam ta yi murmushi sannan ta ce ma Amma, Amma ba zan ce komai ba, amma dai na san za ku ji labarin komai a cikin littafina. Tsaki Amma ta yi tare da faɗin, ni rabu da ni da shirme. Maryam ta ce mata, amma ba shirme ba ne, kimin addu'a. Amma ta ce mata to Allah ya taimaka. Maryam tana wanka ta jiyo Amma tana amsa sallama, duk da cewa Maryam ɗin bata jiyo ko muryar waye ba. Amma dai Maryam ta san ita ake nema domin ta jiyo Amma tana cewa tana wanka, ga kujera nan zauna. Ga masu buƙatar ci gaba da samun waɗannan shirye-shirye namu sai su duba mu a shafinmu na YouTube, su rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ko kuma ku je Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV domin sauke manhajarmu akan wayoyinku na hannu don ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyonmu da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yo shirin karatu. Ga Shi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.